Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta tsare darakta a Kannywood Sunusi Oscar 442. Rahotanni na bayyana cewa hukumar tsaro ta DSS ta cafke Sunusi Oscar 442 na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood bisa zargin furta kalaman barazanar kisa. Alfijir ta rawaito wata majiya a gwamnatin Kano da ta nemi a sake sunanta. Ta bayyana cewar an kama Oscar ne a ranar Lahadi saboda wani saƙon murya da ake zargi ya aikawa guda ɗaya daga cikin jigajigan gwamnatin, inda yake barazanar halaka shi. Da fari dai an fara alaƙanta kama Sunusi Oscar 442 ne da shugaban tace fina-finai ta Kannywood na Kano, wato Abba Almustapha, sakamakon rashin jituwa da ke tsakanin su tun bayar ɗarewar gwamnatin Kano ta NNPP kan kujerar mulki. Rashin jituwar tasu dai ya samo asali ne saboda kalaman da Sunusi Oscar 442 ya yi kan Abba Almustapha, inda yake cewa yana jawo 'yan adawa a jika bayan a baya musguna musu suka yi lokacin da ludayinsu ke kan dawo. Waɗannan kalamai dai sun jawo cece-kuce a Kannywood, inda wasu ke goyon bayan Sunusi Oscar 442, wasu kuma ke ganin ko kaɗan hakan bai dace ba, domin lokaci yayi da ya kamata su haɗe kawunan su su ajiye batun siyasa. To sai dai wutar rigimar da take ci gaba da ruruwa, duk da cewa Sunusi Oscar 442 ya samu mukami a matsayin hadimin gwamnan jihar Kano, inda ya dinga ƙauracewa tarukan hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da kuma sukar shugaban hukumar, wato Abba Almustapha. Majiyar ta jaridar Alfijir ta bayyana cewa za mu ci gaba da tsare Sunusi Oscar 442 har zuwa lokacin da DSS ta kammala bincike.